Jama'a, ga labaran daga taskar TCR, farko muhimman kanunsu. Ana ci gaba da musayar yawu tsakanin fadar Shugaba Bola Ahmed Tinubu da tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Jam'iyyar ZLP ta lashe kujeru 15 cikin 17 na zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a jihar Abia. Jamhuriyar Chadi ta yi barazanar ficewa daga haɗakar yaƙi da mayaƙan Boko Haram. Muna kuma ɗauke da sakamakon karawar ƙarshen mako na wasanni. Ga labaran bi da bi. Fadar Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta mayar da kakkausan martani wa Atiku Abubakar. Ana ci gaba da musayar yawu tsakanin fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar ɗin ne, biyo bayan kakkausar sukar da Atiku Abubakar ɗin ya yi wa tsarin farfaɗo da tattalin arziki da Tinubun ke yi, inda ya ce ko kusa Tinubu da jam'iyyarsa ta APC ba su ɗauki hanyar daƙile talauci da yunwan da 'yan Najeriya ke fama da su ba. A ƙasar Amurka kuwa, Kamala Harris da abokin hamayyarta Donald Trump na ci gaba da ƙarƙare yaƙin neman zaɓensu, inda ake dab da fara kaɗa ƙuri'a. Trump da Kamala Harris na gangamin rufe yaƙin neman zaɓensu ne. Zaɓen da za a gudanar a Amurka na cike da sarƙaƙiya da ƙalubalen da ba a taɓa gani ba a siyasance. Jam'iyyar ZLP ta lashe kujeru 15 cikin 17 na zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a jihar Abia, inda jam'iyyar YPC ke mara mata baya, inda ta lashe kujerun ƙananan hukumomi biyu, Osisioma da Ogunagolo, kamar yadda Farfesa Chime George, kwamishinan zaɓen jihar, ya bayyana a jiya Lahadi. Rikicin siyasa ya ɓullo a Kwankwasiyya, inda 'yan majalisun tarayya guda biyu na jam'iyyar NNPP, Aliyu Sani Madakin Gini da ke wakiltar Birni da kuma Alhassan Rurum mai wakiltar Rano Kibiya da Bunkure, suka barranta kansu daga ɗariƙar Kwankwasiyya. Hakan na zuwa ne yayin da wutar rikicin siyasar ke ci gaba da ci a Kwankwasiyya da kuma jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Chadi ta yi barazanar ficewa daga rundunar tsaro ta haɗaka wadda ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram. Shugaban ƙasar Mahamat Idriss Deby ne ya bayyana barazanar a jiya, inda ya ce hakan ya biyo bayan kisan gilla da aka yi wa sojojin ƙasarsa a wani harin kwanton ɓauna. A ɓangaren wasanni kuwa, an yi kunnen doki tsakanin Manchester United da Chelsea jiya Lahadi a Old Trafford, yayin da mai riƙe da kambun na Premier Manchester City ta ɗebi kashinta a hannu a gidan Bournemouth da ci 2-0 da ci 2-1 a ranar Asabar. Ita kuwa Liverpool ta koma kan teburin na Premier bayan da ta lallasa Brighton da ci 2-1. Barcelona na ci gaba da cin karenta ba babbaka, inda a jiya Lahadi ma ta lallasa Espanyol da ci 3-1. A nan Najeriya kuwa, El-Kanemi Warriors ta hukunta Katsina United da ci 1 mai ban haushi, inda Akwa United ta lallasa Kwara United da ci 2-1, yayin da Enugu Rangers kuwa ta doke Nasarawa United da ci 2-0, inda Kano Pillars ta lallasa Plateau United da ci 2-1. Ƙarshen labaran kenan.